Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta ita ce, idan mutum ya kunna karatun Alƙur'ani a wayansa, shin zai iya samun ladan wanda ya ɗauki Alƙur'ani yana karanta shi? Daga masoyinka mai ƙaunarka, Lukman Abdullahi, Kasuwan Mata, Gombe. Imamun Nawawi rahmatullahi alai cikin Al'azkar a shafi na 90 ya yi magana har zuwa 91 akan fa'ida na karanta ƙur'ani ana kallo, cewa yana da fa'idodi da yawa. Yanzu a ma ya haddace ƙur'ani, amma yakan buɗe yana karanta mana. Me hikimar wannan? Saboda kallon mushaf, ganinsa wata ibada ce bayan ladan ibadan tilawa ɗin. Shi annazar ilal mushaf ibada, kallon mushaf kana kallonsa kana karanta ibada ne. Shi yasa ko da ka haddacen za ka iya buɗe mushaf kana karanta don ka samu wannan ladan ibada ɗin. Magana akan cewa kallon kaman kallon mushaf, na'am. Baya ga wannan ma, ga hadisi da ke cikin Sahihul Jami da Manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa, "Man sarrahu ay yuhibba Allah wa rasulahu falyaqra min al-mushaf." Wannan hadisi iya cikin Sahihul Jami, hadisi na 6289. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, duk wanda yake faranta masa rai ya zama yana son Allah da manzonsa, to ya lazimci yawan kallon ƙur'ani yana karatu, yawan kallonsa, bi ma'ana idansa ya saba gani. Shi yasa wani lokaci ko da ka haddacin sai ka buɗe ka karanta, wani lokaci ka yi tilawar da kanka, wani lokaci ka buɗe ka karanta, saboda ladan tilawa daban, amma ladan kallonsa shi kuma daban. Kaga hadisin sai ya ce ya karanta a mushaf. In dai wai kana so yana faranta maka rai, mutum ya so Allah da manzonsa, kuma Allah da manzonsa su yi me? Su so shi. Ay yuhibballaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. In dai kana so ka so Allah da manzonsa kuma Allah da manzonsa su so ka, to ka riƙa lazimtan kallon Qur'ani. So kallon ibada ne. Kula ga wannan, yana da kyau mu riƙa kallo muna karanta. To sai tambayar tasa cewa idan ina karanta kaman a waya haka na buɗe, shin zan samu ladan ina kallon mushaf na ibada? Akwai fatawa da Amin na Darul Ifta al-Misriya ya bayar, Sheikh Muhammad Abdulsami shine amin na Darul Ifta, fatawarsu ta shekara 1441. A ciki yana cewa babu kokwanto idan aka rubuta ƙur'ani aka mai da shi soft copy aka saka a cikin waya, kamar yanzu wannan ɗan Madina da ke karewa da ayoyi, ai akwai shi da zaka samu a waya, komai yadda yake a rubuce a nan haka zaka gan shi. Sai ce do haka annazir fi safha kan nazir fil hatif ɗin, kallonsa a takarda ɗaya ne da kallonsa a kan screen. Me dalili? Saboda ai haruffan kake karanta, ba paper ce hadafi ba. In paper ce, ai zamanin sahabbai ba paper da irin wannan ba. Da aka ce annazar fil mushaf da ake magana aka faɗi hadisin, ai lokacin ƙur'anin ba ma a takarda ba ne, a jikin dutse ne ko jikin ice ko jikin fata. Amma me aka kira da mushaf? Su ne waɗannan haruffa da idanka yake gani, wanda su kake bi ɗaya bayan ɗaya, kake haɗa baƙin kake karantawa tare da ka haddace shi ɗin. So kula ga wannan, sai ce ai ba takarda ce ake itibari ba, haruffan da idon naka yake kallo kake karantawa ɗaya bayan ɗaya, ka gane na kammala a ɗaya, ga ta gaba, na shiga kaza, zan shiga shafi kaza misali. To wannan shi ake kira da asalin mai abin da ake so ka kalla ka karanta, ba sai ya zama ala safha ba. Kula ga wannan, magana mafi inganci yake cewa al'ajr fil qira'a fil waraqa kal ajr fil qira'a ala shasha. Ladan da ake samu an karanta takarda ana iya samun san an kalle shi a jikin screen. Wani kuma sai ya ce to shi ƙur'anin idan yana cikin waya, to wayan ta zama ƙur'ani? A'a, ba ta zama ba, saboda kana rufe screen ɗin ai duka wannan digital numbers ne, zeros and ones ne. Kana rufe ai kuma zai koma wata duniya ce ta daban, har sai lokacin da ka ƙara buɗewa kuma ya ƙoƙarin generating, sai ya nuna maka Letters ɗin. Amma ba haka ba, za ka ga ai sai ya yi ta downloading. So da haka wannan Ƙur'anin da kake gani a screen, in ka rufe screen ɗin wayanka ka sa aljihu, babu shi a lokacin, har sai a lokacin da aka buɗe yake dawowa. So kula ga wannan kuma ba a itibarin waya ɗin a matsayin me? A matsayin Ƙur'ani. Saboda me? Saboda ai Ƙur'anin a ciki ba hakan yake a rubuce ba, har sai a lokacin da aka buɗe za a karanta tukunne yake iya downloading abin da ake buƙata. Kula ga wannan kuma ba za a ɗauki hukuncin su ɗaya ba. Wallahu ta'ala a'alam.